Zata faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba. Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bambam ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba. Shi so ba a yi mai umarni in ba ƙaddamarwa ba. Mai umarni ba ya kwacen so in bai iyawa ba. Kai kuma shirye shiri maka riƙe so kai ta wasa ba.
A'a. Maza.
Namijin duniya.
Eh.
To kai ka zo ka shanya ni tun ɗazu ina ta jiran ka.
Da Allah ka yi haƙuri.
A'a. Yare kana ta fara'a ne.
Musti. Burina yana dadda cika. Insha Allahu Safira ta kusa zama mallaki na.
Allah mutum ka ce daga can kake.
Warai kuwa.
To shike dai. Ni yanzu zan tafi da Allah, idan kun gama kai amaryar ga motar nan sai ka kira ni ko?
A'a. To ai ni ma ba wanda daɗewa zan yi ba, ko abu zan ɗauka ofis da ka tsaya man sai in sauke ka.
A'a, kar ka damu, kawai ka gama uzurinka a tsinake su bala ga sunan suna za su zo su ɗauke ni yanzu.
To ba damuwa.
Allah cika maka burinka.
Maza.
MG.
Na'am.
Bari shiga wajen gayan nan mu je mu yi magana.
Kamar alkar ka manta matsayinka, su samu damar da za su iya keta mana iyaka. Ka bar mu da su kawai, mu mun san abin da za mu yi da su.
Gaskiya ne MG. Bari je mu yi magana. Yanzu zan dawo, kar ka damu.
To ba damuwa, a dawo lafiya.
Allah ya sa.
Malam Kamal Ali, barka da zuwa. Ga waje, bismillah, babban jarumi ka zauna mana.
A Malam Musa ka bari nan ma ya isa.
Wannan waje ne fa na mutane masu daraja kamar ka.
In ban da abinka Malam Musa, ai kai ma mutum ne mai daraja. Kai ma nan gurin ya dace da kai, ka zauna kawai.
Gaskiya ne. To, ba zan ki magana ogana ba. Bari in zauna, bismillah zauna to. Malam Kamal Ali, sai dai gashi baka ba mu hannu mun gaisa ba.
Ayya, sorry fa. Assalamu alaikum.
Ba za ta faɗa da hujja akan manufa ɗaya. So gaman jini da baya ɓoye hassala da gaba.
Wasu abubuwa ne guda biyu suka sa na kira mu domin mu yi wannan zaman. Na farko dai, wannan fim ɗin namu da muke yi duniyar su, ina so mu ci gaba da aikinsa. Domin kun ga yadda mutane suka karɓi wannan fim ɗin. Ya karɓu, ya kamata mu ci gaba da yi. Sannan kuma kalma ta biyu, don Allah ina so wannan gaba da take tsakanin a kintse ta.
Ni ba na gaba da kowa.
Kamar yadda babu wanda ya isa ne gaba da shi.
Kai baka isa ne gaba da kai ba, ko kusa da wajen.
Wannan kalma ta ce kuma tsari da ne. Ya kamata ka sani cewa ba na ɗaya daga cikin mutanen da haushin kare yake ba su.
Kai baka isa ka gaya mun irin wannan. In ban da darajar wannan bawan Allah, wallahi kai baka isa ba wallahi.
Ba dan darajar tashi da tun daga wajen ya sa ku.
Ni wallahi na fi ƙarfin haka.
To idan har dai maganar da kuke ta daraja ta da gaske ne, ku zauna mai magana.
Me yake damun?
Tana da hawan jini, tana da asma, wani lokacin suna tashi.
Yanzu me ya faru ban kawo ta asibiti?
Ina hanya na samu za a kawo ta asibiti. Mama, me yake miki ciwo?
Ciwon kai.
Me yake faruwa, likita?
Jinin ta ne ya ƙasa sosai, tana buƙatar abubuwan da za su ƙara mata jini.
Yanzu ya zan yi kenan?
Akwai magungunan da za ta sha yanzu. Sannan a za a yi control in pressure ɗinta nan da kwana 3. Abin ya yi yawa sosai, tana cikin riski, son samu ku zauna a nan har tsawon kwana 3.
Nawa ne kuɗin, likita?
Me yasa ka tambayi kuɗi ne abubuwan da suka dace?
Likita, ba mu da kuɗin da za mu iya biyan kuɗin kwana 3.
Kar ka damu, zan kula da wannan.
Na gode likita, Allah ya saka da alheri, wanda kika yi domin sa ya biya ki.
Amin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Ashe kina cikin ofis?
Eh, ina wayarka?
Gata. Ya akai? Ko kina da gadanta ne?
A'a, kawai dai na kira ne baka ɗauka ba.
Na sa ta a salin ne saboda ina wani abu kuma ni ba na so a takura mu.
Murmushi alamu ne na farin ciki. Ko zan iya sanin menene dalili na taya ka?
Na hau layin nasarar rayuwata.
Wacce kenan?
Mallakar Fina.
What? Ban gane ba.
Eh, magana ma ta fara nisa.
Dama ta fara son ka ne?
Hafsa, me yasa kika tashi hankalinki akan wannan maganar?
A'a, kawai dai na yi mamaki ne kuma ina so na taya ka farin ciki.
Na gode Hafsat. Ina so in ƙara tabbatar miki da cewa insha Allah nan ba da daɗewa ba za a sa ranar bikinmu da ni da Fina.
Wace Fina?
Hakika ku sani mace da kuma soyayya sun saba wargaza manyan al'amura a tarihin duniya. Don haka ina so ku yi aiki da tunaninku. Kada ku bari wannan abun ya lalata al'amarinmu cikin tafiyar nasararmu. Don Allah, kar ku bari wannan abin ya raba kanmu, tafiyar nasararmu ta lalace. Ku sani ba fa laifi ba ne kowannen ku ya gama ci ya ce yana son ta. Amma ku sani laifi ne wannan macen ta zama sanadin raba abota da aminci da ke tsakanin ku. Haba Bashir, kai da Kamal fa kun fi shekara 10 kuna alaƙar aiki tare. Amma cikin sati 2 Za ku bari wata ta shigo ta lalata muku wannan ginin da kuka shafa shekaru kuna yi?
Yallaɓai, ina ganin girmanka da kuma maganarka. Amma ni dama tun a baya na yi tunanin cewar akan yarinyar nan za mu samu matsala da shi.
Ni fa ba wai na ce kar ya suta ba ne ba. Ni ba zan janye ba kamar yadda ya nema a baya. Kowa tashi ta ƙwace shi. Domin ni rayuwa gasa na ɗauke ta.
Rayuwa ba gasa ba ce. Farin ciki ne da ke kasancewa na ɗan wani lokaci tare da sirkin bakin ciki a wannan lokacin. Irin wannan tunanin ɗaukar komai gasa shi ne ke sa mutum ya nadama a gaba.
Yanzu na fahimci wani abu ɗaya a cikin maganar.
Bai kamata ka dinga yaɗa jita-jita a kaina ba.
Fina, duk wata kalma da kika ji na furta miki, wallahi daga zuciyata take. Ban taɓa mafarki ko kuma na yi tunani akan mafarkin da ne akan ki wanda zai zama ba gaskiya ba.
Bana mafarkin komai akan ka, balantana ne fatan tabbatar haka.
Haka shine yake nuna mu tafiyata akwai nasara a cikinta. Kamar yadda muke ni da ke yanzu, haka labarin soyayyar Laila da Majnun ya samo asali.
Idan ka bibi tarihi, za ka gano cewa Majnun ɗin bai yi nasara ba. Kuma ana kiransa da Majnun saboda mutane suna kallon soyayya da yake yi wa Laila, hauka yake yi.
Haka ne, babu komai, babu komai Fina. Idan har za a jingina sunana da naki a tarihin masoya, wallahi ba zan damu ba. Duk abin da mutane za su kira ni, in ma da akwai abin da ya fi mahaukaci su kira ni, ban damu ba.
Rayuwa da so tana sauya hali in bai yi bamban ba. Mai jimiri kwashi za ya cin magaci in bai gazawa ba.
Na kasa jurewa, kuma na kasa haƙura. Soyayya ki kullum ƙaruwa take a cikin zuciyata. Ji nake kamar ana izawa wuta man fetur Fina.
Aminu, bai dace ba haka. Ya kamata ka dinga kai kukanka inda za a share maka hawaye.
Ya isa. Ya isa Hafsa. Ita kaɗai ce. Ita kaɗai ce za ta share min hawayena.
Ya kamata ka dawo hayyacinka Aminu, ba a samun soyayya a haka.
Ya zan yi? Ya zan yi Hafsa? Na yi duk iyayen da zan yi na samu soyayyar Fina. Amma ina abin ya ci tura. Soyayya ta kullum ƙara nisa take da ni.
Zan baka wata shawara. Mu je.
Tabbas na fahimci damuwa ba za ta magance a yanzu ba sai wani lokacin. Domin kuwa kowanne a cikin ku yanzu yana cikin mayan soyayya. To amma dan Allah ina so kada ku yi faɗa saboda wannan dalili. Sannan kuma ina so mu ci gaba da aikin wannan fim ɗin namu domin su.
Shikenan. Ba komai, za mu yi maganar aikin daga baya.
Malam Kamal, yaushe kake da lokaci da za mu ci gaba da wannan aiki?
Zan duba. Insha Allah in na duba zan sanar da kai.
To amma da Allah ba na so ya wuce cikin wannan watan.
Insha Allah zan kokarta.
Sannan maganar wannan yarinyar, kowanne a cikin ku ya ci gaba da gwada sa'a. Duk wanda Allah ya bawa sai a yi zaman lafiya, kada ya kawo rabuwar kai a junanku, ku ci gaba da abota.
Wannan shine matsayata. Ni zan wuce, ana jira na.
To na gode.
Aminu.
Na Hafsa.
Ka fi ƙarfin Fina fa wallahi. Kana da kyau, kana da aji, kana da sana'a, kana da nutsuwa. Me yasa ka zaɓi wata banza can ta dinga faɗa ma baƙaƙen maganganu?
Hafsa kenan. Murmushi yana daga cikin nasara ko kuma illolin soyayya.
Kamar yadda Nura M Ino yake faɗa cikin waƙarsa inda yake cewa in ban da so da wahalar sani me zai azabtar da masu kirkira. Irin wannan azabar Fina take gana mu, kuma na tabbata wata rana zai zama labari. Salamu alaikum. Eh, gani nan. Hmm?
Daga yau ƙarya ta ƙare, za ka zama mallaki na ni kaɗai. Babu wacce idan ka zai ƙara gani ko kunnen ka ya ji sautinta idan ba ni Hafsa ba.
Sorry Hafsa, na aje ki na ɗan yi waya ne wallahi.
A'a, ba komai, ina ganin kamar dai zaka tafi kawai.
Me yasa?
Akwai wanda nake jira, yana hanya zai zo ya kawo min saƙo.
Okay, to sai da safe.
Komai yayi farko zai yi ƙarshe. Daga yau duk wani jan ajinka da wulaƙanci ya ƙare.
Tabbas idan ka ji ana yabon gwani, hannunsa ya kai kwarewa da biyan buƙata, samarwa da sahalewa, shi ake kira jinjina. Ina amare da angwaye, yan mata da samari masu son su ringa ɗanɗashewa suna bacci kuma suna more rayuwarsu, domin bacci ɗaya ne daga cikin irin hutu na jin daɗin rayuwa. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa su ne suka zo muku da sababbin kayayyaki na amare da kuma angwaye. Haka zalika yan mata da samari su ma ba a bar su a baya ba, domin kuwa sun zo da sababbin kayayyakin gado na zamani wanda suka zo muku da shi domin kaucewa fara gurbin kayan more rayuwa. Katifu gangariya na zamani masu laushi lubus lukudus, irin da ka san kana tauna wato seed kamfo a bakinka. Muna da Uniflex, Jadeflex, Uniform Super, Uniform Orthopedic, Uniform Queen da kuma Royal Form, Royal Amarya, Royal Galaxy Super, Royal Galaxy Hard Super, Royal Orthopedic, Royal Supreme and Marvel Super. Muna da Rainbow Form, Rainbow Prime, Rainbow Rest da kuma Rainbow Classic. Good Form, Mocha Form, Casco Form, Farm Form da kuma akwai sosai irin katifu na gangariya. Baka bambance tsakanin zare da abawa sai ka zo kamfanin Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa. Shine kaɗai tilo ɗaya mai zuwa da kayan Royal Form domin gwangwaje amare da kuma angwayensu. Haka zalika samari da 'yan mata masu sha'awar kayayyakin wato bore rayuwa. Domin samun mu kai tsaye ko kuma samun mu adireshin mu kamar haka, sai a neme mu a lamba 11 Ibrahim Tahir Road, Kano, gidan Hajiya Amina Yar Mai Tuwo Plaza, shop number 11, ko kuma a tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka: 08068785938 da kuma 08170916612. Haka zalika ba a nan muka tsaya ba, muna da katifu daidai kuɗin ku. Muna da Vitafoam, Corona Form, Grand, Deluxe, Shrine, Supreme, Vitafoam Harvard da kuma Vita Supreme Life Galaxy Quality da kuma sauransu daban-daban, wato Awala Form da kuma Resta Form. Alhaji Ibrahim Ɗanladi Sabon Zuwa shine gangariya lamba ɗaya wajen samar da kayan Royal Form. Tabbas idan ana dara fidda uwa ake. Ina 'yan mata da samari masu gwangwajewa da jikinsu da kayan alatu, musamman irin kayayyaki na zamani, kama daga lesuka da kuma shaddodi na zamani na musamman. Kamfanin Munzal Isa Investment mun kawo muku shaddodi daban-daban na bugawa a jarida. Haka zalika akwai lesuka kala-kala. Haka zalika muna da material na mata kala-kala. A kamfanin namu na Munzal Isa Investment muna nan a kantin Kwari number 17B da kuma 18B IBB gidan Zita bayan Stadium. A nan ne inda muka buɗe katafaren Shaguna na sai da lesuka da kuma shaddudduka daban-daban, kama da irin su material, akwai irin su Kingdom Holland, Avogan, Chigamvi da kuma Vlisco Holland, Super Holland. Muna da Disco Watch, akwai Posh Holland, muna da Fashion Lace da kuma Jab Holland, muna da ABC Ingila da kuma Julius Holland, muna da Super Soft, muna da Chigan da dai sauransu. Waɗannan duka atamfofi ne waɗanda za mu gwangwaje ku kuma gangariya. Bugu da ƙari, ina masu son fidda anko na biki ko suna, Munzali Investment a nan ne inda muka fi ƙwarewa. Ango da amarya, mu muke fidda ankon bikin ku. Haka ango da amarya yayin da aka samu karuwa, to muna fidda anko na suna domin mu gwangwaje yan biki kuma a sha shagali. Munzali Investment mun kware wajen fidda kayayyaki daban-daban. Dan kana buƙatar irin wannan ƙatatar lesuka da kuma material da shaddodi kala-kala, maza ka garzayo Munzali Isa Investment. Dan neman ƙarin bayani sai ku tuntuɓe mu a waɗannan lambobi kamar haka: 08096662800 ko kuma 08030665300 ko kuma 07038544335 ko kuma 08181302367. Kamfanin Munzali Isa Investment mu ne na ɗaya a wajen samun muku da shaddodi da lesuka daban-daban na zamani. Siyan nagari mai da kuɗi gida. Munzali Isa Investment mu ne lamba ɗaya a wajen samun muku da shaddodi, lesuka da kuma material kala-kala. Mai da riba gida sai ƙwararre. Albishirin ku jama'a masu amfani da kayayyakin wutar lantarki na zamani, ga wata garaɓasa ta musamman daga kamfanin Locus Electrical and General Merchant. Kamfanin ya samu muku da kayayyakin wutar lantarki na zamani domin more rayuwarku. A kamfanin namu na Locus Electrical and General Merchant kuna iya samun kayayyakin wutar lantarki kamar haka: chandeliers, wall bracket, ceiling fan, recess, wall fitting, switches, socket, electrical wires da kuma alcubras, Lagos Stars, Niger Clink, Fidelity, floodlights da kuma sauran kayayyakin more rayuwa na lantarki. Locus Electrical and General Merchant ba iya nan muka tsaya ba, muna iya samu muku da kayayyakin gida na zamani, wato na more rayuwa, kamar su Turkish doors, Chinese doors, security doors, wooden doors, American doors, aluminium doors da kuma Israel doors, duk da a kamfanin namu na Locus Electric and General Merchant. Ba mu tsaya iya nan ba, mun tanadar muku tiles na gwangwaje gida domin ƙawata gida, kamar irin su China tile, Spanish tile da Nigerian tiles, da dai a Local Electrical General Merchant. Domin samun mu kai tsaye sai ku tuntuɓe mu adireshi kamar haka: number 8 France Road by IDH Hospital, Sabon Gari, Kano, ko kuma tuntuɓe mu a lambobin waya kamar haka.
Hafsat Jewel Integrate, kamfani na farko a ƙasar Najeriya da ya yi ƙaurin suna wajen saye da sayarwa gwalagwalai, kama daga ɗan kunne, awarwaro, sarƙa, zobuna, duka na gwalagwalai. Bayan kasancewar kamfaninmu a ƙasar Dubai, yanzu nesa ta matso mana kusa, domin za ka iya samun wannan kaya a Kano, Kaduna da kuma babban birnin tarayya wato Abuja. Domin neman ƙarin bayani ga al'ummar da suke garin Kaduna, za su iya kiran wannan namba kamar haka: 08065481888. Na Kano kuwa za su iya kiran 08064984192. Ga waɗanda ke zaune a birnin tarayya wato Abuja, sai su kirawo 08030057663. Hafsat Jewel Integrate, babu gara babu zago.
Salamu alaikum masoya da ke faɗin duniya, maza da mata. Ni ne zai naku Salisu S Fulani kuma Aminu Sale na cikin shirin Bazata. Muna yi wa masoyanmu da ke faɗin duniya albishi da cewa za mu dawo nuna muku shirinmu mai farin jini, wato shirin Bazata.
Bazata Season 2.
Bazata Season 2.
Bazata Season 2.
Bazata.
Bazata Season 2.
Bazata. Mai Nazari TV.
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 Mai Nazari TV. Mai Nazari TV.
Mai Nazari TV. Mai Nazari TV.
Ku tara. Za ku ga abin da ba ku taɓa gani ba a Mai Nazari TV a wannan sabon shirin namu mai suna Bazata Season 2, inda a season 1 bana ciki, amma season 2 ya zo da abin alajabi daban-daban. A tara.
Bazata ya canza salo fa. Muna tare da ku masoya. Kada ku manta, 13 ga wata ranar Juma'a za mu dawo nuna muku Bazata.
Wannan Juma'a mai zuwa, ma'ana 13 ga watan 5.
Za mu ci gaba da ɗora muku shi ranar Juma'a mai zuwa 13 ga wannan wata.
Bazata ya zo da bazata.
Bazatan ya zo da bazata.
Bazata ya zo fa da bazata.
Bazata ya zo da bazata.
Da kanku za ku tabbatar cewar bazatan ya zo muku da bazata.
Muna godiya, kar ku manta.
Ku danna mana subscribe, sannan ku taba mana ƙararrawar sanarwa. Hakan shine zai ba ku damar samun wannan ƙayataccen fim a lokacin da muka ɗora ko da yaushe. Sannan ku yi mana sharing zuwa masoya da yan uwa da abokan arziki. Nagode, nagode. Bazata ya zo da bazata. Ku taho mu haɗu ranar Juma'a da misalin ƙarfe 8 na dare.